Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya yi magana kan shiga tafiyar haɗakar shugabannin 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa ya yi magana kan ficewa daga jam'iyyar APC. Sanata Ndume ya ce zai iya ficewa daga jam'iyyar APC idan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaza gyara al'amuran ƙasar nan. Sanatan ya bayyana hakan ne yayin da ake tattauna da shi a shirin Prime Times a tashar Dice TV. Ndume, wadda ya sha sukar shugaban ƙasa a baya-bayan nan, ya ce ya halarci wasu taruka da dama da shugabannin jam'iyyun adawa ke yi da nufin haɗa da mimin kafa haɗaka domin kayar da Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Sanatan ya bayyana cewa har yanzu yana nuna jinkiri wajen shiga wannan kawancen domin yana da imanin cewa Bola Ahmed Tinubu zai iya gyara Najeriya. Ina da masaniya game da haɗakar jam'iyyun adawa, na halarci wasu daga cikin tarurrukarsu. Har yanzu ina da yakinin cewa wannan shugaban ƙasa na iya gyara abubuwa, amma idan ya gaza, hakan na iya tallasa min ficewa. Jirgin da aka cika shi da yawa sai ya nutse. Suna ta nema na da tayin shiga, amma na shaida musu cewa ba zan so na fita daga wuta na faɗa cikin wata wuta ba sai na tabbatar. Ina da damar cewa Tinubu na iya zama shugaban ƙasa mai nasara, wadda shine burina ta farko. Amma idan ya ci gaba da tafiya haka, wannan jirgi, ko da kuwa an cika shi da wasu mutane ko gwamnoni, an jefa jam'iyyar APC ne a cikin haɗari. Hakan kuma na iya hassada nutsewar jirgin. Kamar yadda shugaban ƙasa ya ce akwai gurbi a cikin jirgi, amma idan aka cika jirgin fiye da kima lallai zai iya nutsewa, kuma idan haka ya faru kowa zai halaka, in ji Sanata Ndume. Ndume ya kuma caccaki dalilan wasu mutane da ke sauya sheka zuwa APC mai mulki, inda ya bayyana hakan a matsayin tsoro da kwaɗayi. Yawancin mutane da ke shigowa jam'iyyar bisa ka'ida ko akida. Yawancin mutane ba sa shigowa jam'iyyar bisa ka'ida da akida, sai dai saboda siyasar tsoro da kwaɗayi. Wannan kuwa ba abu ne mai kyau ba, in ji Sanata Ndume. To ba sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.